الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، يوم فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا أكو قوة سفر hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan bakwai shekara 2025, a wannan masallaci na Abu Ubaida, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu baina tashayyu'i wa tasawufi ardun wa naqdun, wanda wannan shine majalisi na 47. Wanda suke da littafi a hannunsu za su duba shafi na 168. A darasin da ya gabata mun fara fasali na biyu, shine al-mabhas al-awwal, bincike na farko, shine nasha'atu tasawuf, yaushe sufanci ya taso. To shine har inda malam ya fara kawo yadda asalin al'umma take bayan Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zamanto generation na farko wanda suka fara karɓan addinin nan wasu mutane ne da ake kiransu sahabbai, wanda Allah ta'ala ya faɗi ɓangarori guda biyunsu da suna al-muhajiruna wal ansar. To shine malam yake cewa rawal Imamu Ahmad ko al-Imamu Muslim min hadisi Abi Hurairata, hadisin da ya gabata cewa annabi ya ce inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum, wa ashara bi asbu'ihi ila sadrihi, wa fi riwayatin ukhra anhu inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wanda wannan hadisi malam ya ce rawahu al-Imam Muslim fi sahihihi kitabul birr was-sila wal adab, babu tahrim zulm al-muslim wa khazlihi wa ihtiqarihi wa damihi wa irdihi wa malihi, babin da ke magana akan haramcin zaluntar musulmi da tabar da shi da wulaƙanta shi da kuma jininsa da mutuncinsa da dukiyarsa. To shine sai malam ya ce wa fi hadal hadith ko hadal hadisu, wannan hadisin bi ruwayataihi, da ruwayen nan guda biyu, yadullu yana nuna mana ala anna al-asla fi qabul al-a'mali, wato asali wajen karɓan aiki ba'da sawabiha, bayan kasancewan aikin ya zama daidai, huwa salahul qalbi wal batin, shine gyaruwar zuciya da abin da yake yana ya koyi, min sirqin wa ikhlasin, na gaskiya da ikhlasi, fi tawajjuhi wal qasdi, wajen fuskanta da dimfara. Shi yasa muke da shirkul qasd wal niyya wal irada. Wannan tana da alaka da abin da ya kamata a yi dan a samu lahira, mutum ya ce ba zai yi ba sai in zai samu duniya sannan zai yi. Wa min huna, daga nan ne kana al-imanu billahi ta'ala war rida bihi, imani da Allah da kuma yadda da shi Allah din a matsayin rabban, Ubangiji, wa ma'abudan, a matsayin kuma abin bauta, ra'asa jami'il a'mali, shine shugaban kowane aiki, wa ta'ati zahiratu wal batila, sannan da kuma wato da'a ta ɓoye da bayyane. Wa qad adraka as-sahabatu hadhihi al-haqa'iq ash-shar'iyya, wa'annan ababan da suke tabbatattu na shari'a, sahabban manzon Allah sun riski wannan, allati wacce ta kasance kanu yatalaqawnaha ar rasulillahi, wanda suke karɓarta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fansarafu, sai su juya bi himmatin aliya, da himma wacce ta kai kololuwa, bima waqara fi nufusihim, saboda abin da ya tabbata cikin rayukansu, min nurul iman wal ikhlasi, na hasken imani da ikhlasi. Da aka ga Allah yake falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna.
Wa bima hadahum Allah ta'ala, da abin da Allah ya shiryar da su ilaihi zuwa gare shi, wa waffaqahum, ya datar da su lahu gare shi, ila islahi qulubihim, zuwa ga gyatan zukatansu, wa maqasidihim, da manufofinsu. Wa rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi kuma manzon Allah ya ta'ahaduhum, wato yana kewaya su, wa yar'ahum, yana kula da su, kamar yadda ka san mai gora in yin shuka damana ta zo, lokaci bayan lokaci zaka ga yakan kewaya ya ga wani hali shukar take ciki. Bima wato a yukallifu salaha batinihim, da abin da zai kallafa musu gyaruwar zukatansu qabla kulli shay'in, gabanin kowane irin abu. Wa qad waffaqahum Allah ta'ala, Allah ya datar da su bimannihi wa karamihi, da baiwarsa da kuma karamcinsa. Da haka Allah ya fara nassantawa a kansu, ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, Allah ya yi baiwa ga waɗannan masu imani. Mannu shine ayi maka alherin da ba za ka iya biya ba. Shi yasa kaga Annabi Musa da daga hannu yayi addu'a, yayi addu'a, Allah ya ce qala qad utita su'ulaka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra, saboda an mun maka baiwar, mun maka alheri wani lokaci na daban wanda ba za ka iya biya ba. To haka Allah ya wasu habban annabi, mai alkhairin da aka yi musu wanda ba za su taɓa iya biya ba. Allah ya ce id ba'asa fihim rasulan min anfusihim, lokacin da Allah ya turo annabi a cikin su, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. To shine sannan wa karamihi, ga kuma karamcin sa. Thumma bima bazaluhu, sannan saboda abin da suka bayar min asbabin wa mujahadatin, na riko da sababi da ƙoƙari, fa balagu a'la maratibil imani. Daga nan ne duk wata al'umma an ka cire annabawa da duk wanda ka sani in dai ba annabi ba da shi, sahabban manzon Allah sun fi shi imani. Amma yau ka duba ka gani yadda ake so a shawwaha tarihin musulunci, wanda bai da kowane irin rabo na karatu ko na ilimi, shine kawai yana zaune sai a ruwaito wani hadisi, sai ka ji yaro ya miƙe baki sai ce kowa ya ruwaito wannan hadisin Allah ya tsine mu. Haka ba ake yanzu. Eh? Haka ake. Wani ɗan iskan gari ne ma fa. Ya ci yana san annabi, yana kishin annabi, amma tun daga kan shi alƙaza'u da wanda alƙaza'u shine askin da annabi ya hani, ya ce ya hana a bar wani gashin kai a aske wani. To tun daga kan shi ya saba wa annabi, sun yi taho mu gama. Annabi ya ce kar a ya saba wa annabi yayi, kuma shine zaka gan shi an fito an ce ga wani abu ya shafi annabi, ya ce kowa ya faɗa kuma Allah ya tsine ni. Haka mutane suke. Eh?
Na'am.
To fa balagu a'la maratibal imani, sai da suka kai kololuwa ta imani da Allah subhanahu wata'ala. Wanda dama imani ita ce silar da take hada alaka tsakanin Allah da bawa, da wannan igiyar ta lalace kakka ɗauka akwai wani wanda Allah ke da alaka da shi, babu alaka. To sai da suka kai kololuwa wal ihsani, da kuma ihsani. Ba ana cewa maratib na addini al-islamu da al-imanu da al-ihsanu ba, to su sai da suka kai kololuwa a al-ihsanu din. Domin sanda Allah ya ce inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun, ai ka san kowa yi su muhsinan ai, ko kuwa? Wa balagu, suka kai a'zamal gayati, kololuwar gaya, fi jami'il a'malil batinati waz zahira, a aikan zuci na ɓoye da kuma aikin gabbai. Fatawakkalu ala rabbihim, suka dogara ga Allah haqqat tawakkul, dogaran da yake na Allah, dogaro na gaskiya, ba irin wannan ba na yanzu da ake kai mutane a mutane al'umma ta shiga fitina, sai kaga fitinar da za a jarrabe ta da shi na rasa imanin ta yafi fitinar da ta fada. A zo ana karanta maka a ce maka annabi ya je Da'ifa an jefe har sai da aka fasa mai kafa. A zo ana faɗa maka cewa annabi ya je Uhud ya sami gifar hular kwano, wa hushimatul baydat ala ra'sihi, ba hular kwanon ba, abin da ke cikin hular kwanon wanda ya sa ya kariya, sai da aka fasa hular kwanon, aka fasa ta, a karya mai haƙora ba iya a mai kaza. Sai kai wani yanzu an shiga fitina sai ɗauko wata laya sai baka, sai ce ga maganin bindiga, ga maganin ƙarfe.
Da an taho ka cije shi. Eh, ga layar da in wani abu ya taso zaka danna ka bace ka. Bat a neme ka a rasa. Eh, ga kau dabara. Eh, ga shashatau. Eh, baka san kai ne shashashan ba, kai da ka ba wannan. Maimakon shashatau. Haka ba ke yi fa. Ka gani? Me yasa Allah subhanahu wata'ala kaga ya faɗa a munasabar da aka zo ainihin wato Uhudu bayan an gama? Allah madaukakin sarki ba sai da ya ɗora aiki akan annabi abu guda biyu ba, ya ce wa annabi fa'afu anhu, kai manzon Allah idan sun maka abu ka yafe musu. Sanda aka gama Uhudu, waɗanda suke ganin an yi ba daidai ba ganin suke daga nan sun shiga matsala. Allah sai da ya fara cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahu. Saboda tausayi da jin kai daga gurin Allah shi yasa kake tausasa musu. Yace wala kunta fazzan galizal qalbi. Da annabi yana da kaushin zuciya, yana da kaushin ɗabi'a. Allah ya ce lam faddu min hawlik. Da habbai sun watse sun baka guri, sai ya ce to fa'afu anhu. Kai manzon Allah in sun maka abu ka yafe musu. Sannan na biyu, wannan in ya shafi haƙƙin annabi kenan ko. Idan kuma ya shafi haƙƙin Allah, wastaghfir lahum. Kai annabi kai nake so ka nema in yafe musu. Sannan na uku, wa shawuruhum fil amri. Idan wani al'amari ya taso, to ka dinga kiran su kana shawara da su. Saboda haka wannan ba wai ikhtiyari ba ne in annabi ya ga dama yi ko kai, a'a, umarni ne daga Allah cewa yi. Shi yasa Qur'ani bai dina sauka ba sura 114. Sai da aka saukar da sura a Qur'ani sukutun sunanta suratul Shura. Sukutun. To kai shawara da su idan al'amari ya taso. Shi yasa da matsala ta hadisatul ifki ta faru, har a abin da ya shafi iyalan annabi da al'amura suka rikice, sai da ya kira su sahabbai yana neman shawarar su ya za a yi, ya za a yi. Sannan Allah ya ce to fa iza azamta, in kai azama za ka yi wannan, fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Saboda Allah yana son mutane masu dogaro. Shine fatawakkalu ala rabbihim haqqat tawakkuli. Allah da suka dogara ga Allah, wato matuƙar dogaro, dogaro na gaskiya, ba at-tawakkul ba yadda yanzu mutane suke. Mutum ya ƙi neman abu, ya ƙi riƙo da sababi, kuma ya ce wa yana jiran Allah ya bi. In an mai magana sai ya kafa hujja da babin ƙaddara. Eh, haka mutane ke. Mutum bai zuwa islamiyya ya zauna ana ta musu da shi ya ce in Allah da sai limamin Maka. Ka yi magana ya ce baka yadda Allah bai da iko akan komai ba. Saboda haka da haka kawai saboda yare na Allah yana nan bakin jahili ko islamiyya bai zuwa, amma haka kawai za a ɗauke shi a kai shi Makka a ce to gashi nan ya zama limamin Makka a can. Ko? Wa zahadu fi hadhihi ad-dunya haqqa az-zuhdi, suka yi zuhudu a wannan duniya, zuhudu na gaskiya wanda ya dace da littafin Allah da karantawar annabi, ma a qiyamihim, tare da tsayo su bi imaratiha, da raya ta ƙasa din. Kaga sun raya ƙasa, sannan kuma abin da suka san zai raba su da Allah sun rabu da wannan abu. Wa nashr dinillahi ta'ala, tunda ai Allah madaukakin sarki da ya ƙasar nan yana da kishin ta, shi yasa ya ce mana wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kakku ainihin wato ɓata ƙasa bayan Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gyara ainihin wato ƙasar. Wannan dalilin yasa kaga wannan annabin daga cikin annabawan Allah, Allah madaukakin sarki ya faɗa masa ya ce wasta amarakum fiha, Allah shi ya raya ku a cikin ƙasar. Don haka mutane in addini ya gyaru su gyara ƙasa ba laifi ba ne. Amma wallahi da mutane su zaɓi addini ya lalace, addini ya lalace ƙasa ta gyaru, to ban san wata hasara ba da ta kai wannan. Wanda kuma galibin yanzu mutane su duniyar ta yi kyau, duk abin da zai je za a je lahira, eh, ko me zai faru a can an ji ya daɗe bai ba, ya daɗe bai faru ba. To haka sahabban manzon Allah suke, sun gyara ƙasa ba su manta da duniyarsu ba, sun amfana da ita, tare da kuma takatsantsan abin duk da suka san cewa zai raba su da Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanan nan wani ya turo yana man tambaya wai da Allah akwai wani hadisi da aka faɗa A cikin Sahihu Muslim ko Bukhari wanda yake nuna haɗarin yi wa mutum mubaya'a ba dan Allah, wannan ce akwai hadisi yana cikin Bukhari gurare da yawa, akwai 7221, hadisin Abu Huraira. Nau'in mutane uku mannan Allah ya faɗa, ya ce la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah, Allah ba zai musu magana ta mutuntawa ba, wala yuzakkihim walahum azabun alim, ba zai tsarkake su ba kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Mannan Allah ya ce na farko rajulun, mutumin da ya kasance wato ala fadli ma'in min at-tariq yamna'u minhu ibnu as-sabil, mutumin da yana da ruwa, matafi ya biyo ta gurinsa, ga ruwan yana kallo, ya haɗa shi da Allah, ya ce dan Allah a bani ruwan da zan sha, ana kallo a hana shi. Ka je ka riƙe ruwan a nan duniya, za ku haɗu da Allah. Shi yasa muke hazzarar da shugabannin nan su ji tsoron Allah. Wallahi bai kamata ba a ce a jihohinsu mutane na fama da ruwan da za su sha. Idan har mutumin da ya hana ruwa akan hanya, ga ruwan ana kallo ya ƙi bayarwa, wannan ita ce ukubar da Allah zai mai, ba za a kalle shi ba, ba za a mutunta shi ba gobe alkiyama, kuma yana da azaba mai daɗi. Dan Allah ina kuma ga gwamnatocin da suna da damar su samun ma da mutane ruwan sha su ƙi? Kaga su ne min babi mai. To wannan shine nau'in mutum na farko da annabi ya faɗa. Sannan sai ya ce wa rajulun bai'a imaman la yubai'uhu illa da dunyahu, da wanda ya je ma wani mubaya'a ba komai ya sa mai mubaya'a ba sai dan duniya. To fa in dai ka san ka je ka yi zaɓe dan duniya ne, eh, kuma hadisi ne sahihi, yana cikin Bukhari da Muslim, haka annabi ya faɗa, ya ce wa rajulun baya imaman la yubai'uhu illa li dunyahu, da mutumin da ya wani mubaya'a ba dan komai sai dan duniya kawai mai mubaya'a. Dan Allah dawo kai lissafi, wanda mutane suke zaɓa, dan Allah suna zaɓan sa ne dan zai su gyara addini ko dan su gyara musu duniya? Wannan ta da ƙurar da ake akan me ake yin shi? Eh, to shi yasa kake ganin yanayin karatu sai a hankali. Eh, yanzu ana yi da wannan hadisin, kuma zaɓe kaman wani nau'i ne na mubaya'a. To ka ƙi yin zaɓen dan sai dan wa, sai dan wani abu. Ka yi wa mutum mubaya'a ba don komai sai dan saboda duniya. To shi yasa nake ban ga dalilin da zai sa mutanen gari ko ku yi zaɓe kuna so a gyara muku titi. Allah ɗazu daga Katsina za mu shigo nan garin. Wani abu ya kai shi, dakta ne, har muka shigo nan garin kusan ya kiyaye duk wanda suka kira ni tun daga Katsina na buru har na shigo nan garin. Na rantse da girman Allah, tsakanin mace ko namiji babu wanda ya kira ni yamin fatawa ta ilimi. Matsalar sakala a ciki har da ma mai matsalar cewa yana shari'a akan wani gida nashi, kes ɗin ya tsaya, bai da abin da zai ba lauya dan a ci gaba da kes ɗin, shi yasa ya bugo min waya, yanzu yana neman in ba shi kuɗin da zai koma ya ci gaba da shari'a. Sannan in ka je ka su baka fayil ɗinmu da ke gurin, na tabbatar da ni suna bin mu kuɗi ya fi naira miliyan 1, kuma hidiman mutane ce. Yasa na ce kakka taho min a tsaye, in ka taho min a tsaye sai in raba ka bi, dan ni ba yaron ka ba ne. A kana ɗalibi na in karantar da kai in baka kuɗi saboda ka zama ɗan iska baka da mutunci, kuma ka zo kai zaka faɗa mun abin da zan yi. Wallahi bai yi ba, dale ni kawai. Dan na ga akwai wanda suke nan suna cin alwashi, suna cewa wai Allah ya kai su shekara 2027, kamar suna aiko mana sako ne, wai sai sun isa su ga wanda yake sai tallata wani ne, kuma su san ba in na ce zan yi abu zan yi, ba uban da ya sai hana ni. Kuma tun da kuka riga kuka ɗauko muka ce kar ku yi, kuka yi, ku yi haƙuri a ƙarasa takwas ɗin nan kawai, wallahi ba shi kenan ba, abin da za a yi kenan kawai. Wahala ba za ta kashe ɗan mage ba, sai dai ta takure mai fata kawai. Abin da za a yi kenan, ka gani? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To kaga ka gani? Mu je cikin karatu.
Wa nashri dinillahi ta'ala fil ardi, suka yada addinin ƙasa Allah a doron ƙasa, bi bazlil mali, da ba da dukiyarsu, wan nafsi, da rai, fi jihadihim fi sabilillahi, wajen yin jihadi saboda addinin Allah ya daga. Domin yanzu mutane ma su ba da kuɗin ba sai da hali ba. Ni na sha faɗa ga Malam Usman tun ya sani. Na ce duk ɗaliban da nake ta'amuli da su, inda na ce sai na yi wa ɗalibi irin mu'amalar da aka mun sannan zai yi karatu, la ba ɗalibin da zai yi karatu. Dan yanzu ba wanda yanzu ina da gona zan ba shi fatanya saboda ina malamin sunna in ce mu je gona ya mun noma. To ni na yi karatu a ƙarƙashin malaman da ba gonakinsu ba ma, wata gonar ma malami zai je a yi jinga da shi, ba mu san nawa ya karɓa ba. Aikinmu ne kawai mu je mu nema gonar, kun ba mu da ikon mu tambaya akan makalla nawa kai da su. Ballantana ma ka tambaya nawa za a baka. Kuma in za a je irin wannan gonan, ba fa haƙƙin malam ba ne ya baku abinci in za ku tafi gonan. Kawai abin da zai ji sanar da ku rana kaza za a tafi gona. Kai za ka nemo abin da za ka ci wajen zuwa gonan da dawa, ko masu gonan sun ga dama sun taimaka sun kawo muku abinci. Duk kuma nisan gonan kai za ka ɗauki nauyin kanka wajen zuwa da dawa ba. To kai in yi karatu ta irin wannan hanyar, kai ban maka wannan mu'amalar ba ma, amma kana ganin cewa ka zo ma ka saurare ni ma alfarma kama, saboda kawai harkar karatu ta zama abin da ta zama. Mu da karatu maganto yanzu wannan ababen Allah abu biyu ya siya. Ya ce inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum, ya siya rayukansu da dukiyarsu, bi anna lahumul janna, zai biya su da me? Da aljanna. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna. Yasa kullum muke cewa mu Allah ya ba mu kuɗin da gaske, mu tsaya mu aikin addinin da gaske, saboda abu biyu Allah ya siya, rayuka da dukiya. Mu yi da kanmu, kuma in muna da kuɗin mu mu saka. Kai da kake ta tara kuɗin, ita tara, ran da ka mutu duk abin da ka tara a tattara ka a kai ka kabari da shi, dan ka kai talauci a lahira. To eh, ai je na yi lecture aka tsana dalilan da ke sa mutane kowa ke ƙoƙarin ya tara abin da ya kamata idan ya gina lahirarsa ba zai ba. Eh, Allah da yake sarkin adalci ne, zaka ga ko ciyar da iyalanka cewa idan an faƙu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika mi, kaga ba a ce ka ɗauka ka kwashe ka bayar duka ba. To ƙawama ɗin ka bayar da wani, ka ajiye wani, ko ɗan kaɗan ɗin ma ya ba Allah ba zai ba. Eh, alladhi jama'a malan, kullum mutum tara kuɗi ko yake yana lissafi, ya sabu anna malahu akhlada. Mutum ganin yake kaman tara kuɗin zai sa ya dawwama a duniya, ba kuma haka ba ne. To suka ba da kuɗi. Laqad jama'a sahabatu, sahabbai sun tara baina a'la maqamatil ibadati, tsakanin muqami na ƙololuwa wajen ibada, fi ubudiyatihim lillahi ta'ala, wajen bautar su ga Allah, wa baina iqamati ahkamillahi ta'ala, tsakanin tsayar da hukunce hukuncen Allah, fi ardihi wa khalqihi, a cikin ƙasar Allah da halittun Allah, hatta auratahum Allah ta'ala al-ard, har sai da Allah ya gadan musu ƙasa, wa man alaiha, da kuma wanda ke bayan ƙasar, wa malat ilaihim ad-dunya bi zukhrufiha, duniya da kwalliyarta gaba ɗayanta ta karkata zuwa gare su, wa zinatiha, da ƙawarta, faja'aluha fi aidihim, suka sanya ta a hannunsu ba a zuciyarsu ba. Idan Allah na so ya maka azaba, sai ya baka kuɗi, sai ya sa sai ka sa kuɗin a zuciyarka, ka shiga uku. Yawa, in Allah na nufin ka da alkhairi, in ya kawo duniya ya sa ta, sai ya sa ta a hannunka ba a zuciyarka ba. To haka suka yi. Wa addau, suka ba da haƙƙin Allah ta'ala, haƙƙin Allah, wa haƙƙal ibada, da haƙƙin wa haƙƙin baya. Shi yasa jiya lecture da ne aka dana na faɗa, na ce ga mutane Allah ya haɗa tsakanin sallah da zakka a Ƙur'ani kusan waje 29, amma mutum yana da abin da zai taimaki mutane sai ya zo ya sallah, amma haƙƙin mutane ya riƙe. Na ce in ana neman ƴan iskan gari, su ma suna ciki, don ƙin taimakawarsu a inda suke da damar su taimaka a magance matsalolin mutane da yawa, wallahi ya taimaka wajen faruwar ɓanna a doron ƙasa. Eh, da ɓanna sai dai kaga mutane kawai sun fito suna kashe kuɗi ga asharare. Eh, sai ya zamanto yanzu ana tallata wa mutane fajirci. Yanzu ko yarinya ce ake so ai promoting abin nan, ba kwa ganin yadda waɗannan yaran ake promoting ɗinsu?
Ana tallata duk wata yarinya da take so a yi mata kaza, to ta zama fajira lamba ta ɗaya, mara mutunci, mara kunya. To yanzu nan zaka ga wani ya bata GLK, ko ba haka ake yi ba? Haka ake, haka aka koma ana yi yanzu. Ka gani? To shine suka ba da haƙƙin Allah da kuma haƙƙin bayan Allah, wannan ɓangarorin guda biyu. To da wannan ne fa ƙasa take zaunawa lafiya, ƙoƙarin tsara haƙƙin Allah da kuma tsara haƙƙin wa. Idan aka tsara haƙƙin Allah kaɗai ba a tsara haƙƙin bayan Allah ba, akwai matsala. In aka tsara haƙƙin bayan Allah ba a tsara haƙƙin Allah ba, shi ma akwai matsala. Ke yasa muka sha faɗa cewa duk annabawan da Allah ke aikowa akan wannan asasin yake aiko su, dan mutane su gyara alaƙar su da Allah, sannan bayi su gyara alaƙar su isu isu. Wannan ke sa ƙasa ta zauna lafiya. To ka gani, walam yakul lahum fi qulubihim wa bawatinihim, bai kasance a cikin zuciyarsu ba da baɗininsu, wato mahalan ko mahallan wala asaran, wato wani abu na dabara da wayo ko ta ko alamarsa wajen bin Allah, ba su da wannan. Wa kanu radiyallahu anhum, sun kasance alar ragami min qiyamihim bi haqqillahi ta'ala, banda tsayuwa da suka yi akan haƙƙin Allah, ala khawfin wa wajalin, akan tsoro da firgici, min taghayyurul qulubi, na canzawar zukata, ma istiqamati ahwalihim, tare da kuma tsayuwar halayensu, wa a'malihim az-zahira, da aikinsu na bayyane, wa qiyaduhum, da kuma dayuwarsu atamma cikakke, li amrillahi ta'ala, ga umarnin Allah, wa amru rasulihi, da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda wannan, fa hada Umar bin Khattab qad akthara min musa'alati Huzaifah bin al-Yaman. Ga Umar nan ya yawaita tambayar Huzaifah dan Yaman, wanda ake kiransa fi amri batinihi, cikin al'amarin batininsa. Wa huwa fi idadin man addahum Rasulullahi mimman qad fasad ko qad fasadat bawatinuhum ma'a man ma yadhharu lin-nas min salahi zawahirihim. Ko wa hal shin ko shi ɗin nan huwa min idadi man addahum Rasulullahi, dan Allah ina cikin wanda annabi ya ƙirga su, mimman qad fasadat bawatinuhum, wanda batinin su ya lalace, ma'a tare da ma yadhharu lin-nas min salahi zawahirihim, tare da abin da ya bayyana na zahirin su a bayyane. Me yake so ya ce? Yana maganan munafikai. Ku tuna fa Umar ɗin nan huwa man huwa, shine mutum na uku bayan wannan al'ummar annabinta a daraja, daga annabi sai Abubakar sai shi fa. Ko a kabari a haka suke. Yayin da annabi ya keɓance Huzaifa da sanin wasu abubuwa, ba haka Umar yake zuwa yana tambayar Siyar A'lamin Nubala da Kanzul Ummal an Zaid bin Wahab ma'azuwan ila wato ri'asat ilami rissata fi kitab al-iman. To tare da haka yana zuwa ya tambaye shi, ce dan Allah ko kaji ina cikin wanda annabi ya faɗa? Ina ciki. Har sai da ta kai hakaza kana Umaru khalifatul muslimin wa imamul muttaqin fi waqtihi. Haka fa Umar yake khalifan musulmi, sannan imami na masu tsoron Allah a zamaninsa, ala hadhihi darajati al-azima, akan wannan daraja babba, min al-khawf wal hadari ash-shadid min al-khafaya, na tsoro mai tsanani na abin da ya boyu, allati tahdimu al-bawatin wa tusid, wacce take ruda ba take rusa baɗini ta kuma lalata shi. Sai ya zo ya tambayi Huzaifa, ce ina haɗa ka da Allah, dan Allah ko ina cikin wa'inda annabi ya faɗa muna cikin munafikai? Huzaifa ya ce wallahi baka ciki. Duk da haka fa, bayan da Abu Lu'ata al-Majusi iso ki Sayyidina Umar da wuka a sallah lahazarsa ta ƙarshe da zai bar duniya, sai da ya faɗa wa ɗansa Abdullahi bin Umar, ya ce in na mutu ka tsaya ka gani, shin Huzaifa ina cikin waɗanda zai wa sallah? Idan ina cikin waɗanda zai wa sallah, to tabbas na kuɓuta. Ban cikin waɗanda zahirinsu salaha amma baɗinin yana da matsala. Amma in ka gabe mun sallah ba, akwai matsala. Kuma sai da Abdullahi dan Umar ya cika wannan wasiya ta Sayyidina Umar, sai da ya tsaya ga Huzaifa. Sau da lokacin ana so a gane mutum na da matsala ko bai da matsala, Huzaifa ake tsayawa a gani.
Da wani ya mutu ya zo ya tsaya kan gawarsa ya yi sallah? In ya zo ya tsaya kan gawa ka yi sallah, to alama ne baka da matsala. Ka duba ka gani fa, matsalar nan ce fa ta kai ga gyaruwar zahiri da lalacewar baɗini. Mutum ya mutu, Annabi ya zo ya neman masa gafaran Allah, Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka neman masa gafaran Allah ko kakkai, in tastaghfir lahum 70 marratan, in zaka nema su 70, falan yaghfir, wallahi ba zan yafe musu ba, saboda wannan matsala. Sannan a matsa gaba ma a ce masa kai bari ka ji, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, daga yau kan wani ya sake mutuwa ka zo kan gawa saka mai sallah, wala taqum ala qabri, kakka kuma ka tsaya kan kabarin sa ka ce wai bari ka mai addu'a, saboda lalacewar baɗini da gyaruwar mai da gyaruwar zahiri. Yasa kullun nake faɗa ina maimaita, kakka damu da sai ka gamsar da mutane wai su gamsu kai na Allah. Ka rabu da su. Mutane ba wanda ke musu daidai. Yawa. Shi ma Allah ɗin ai daga cikin sifar da ya siffantu da ita ta algadbu, fushi da asaktu. Lalawa yake fusata Allah? Ba dan adam ba ne ke fusata Allah? Idan dan adam yana fusata Allah, to kuma waye rage? Eh, waye rage wanda ba za a fusata shi ba? Kaga babu. To kai haƙuri kawai ka ci gaba da yi abin da zaka yi. Wa ka gani, walam takun hadhihi alhal, wannan halin bata kasance ba khasatan a keɓance bi Umar wahadahu, bal hiya halus sahabati amma, wannan halin sahabbai ne gabaki ɗaya, Allah ya ƙara masu yadda. Yaqulu Ibn Abi Mulaika, Ibn Abi Mulaika yana faɗa, wanda zakarahu al-Bukhari mu'allaqan bi sigatil jazm wal ihtijaj fi sahihi. Al-Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allaq da siga ta al-jazm da kuma kafa hujja da shi a cikin Sahih al-Bukhari, Kitabul Iman, babul khawf al-mu'min min an yahbita amaluhu wa huwa la yashkur. Babun da ke magana mutum mumini ya taka dan kada aikin sai ya lalace bai sani ba. Yake faɗa Ibnu Abi Mulaika ya ce adaraktu 30 min ashabin nabi, ni a matsayina na tabi'i na ga sahabban Annabi waɗanda suka ga Annabi ido da ido, na ga mutum ɗaiɗai har mutum 30. Kulluhum, kowannensu, ya khafun nifaqa ala nafsi, kowannensu yana ji wa kansa tsoron munafunci, saboda su da wahayi ke sauka sun san abin da ya dinga faruwa da munafikai. Shi yasa kaga sanda Ka'ab bin Malik maganan tubansa izo, da aka je aka yi masa bishara, dan sako ya zo ya faɗa mai, ya bashi me yake cewa ne, tukuici. Da ya zo wajen Annabi, Annabi ya ce ina maka bishara da alherin da ya same ka tun da kake a rayuwarka bai taɓa samun ka ba. Sai ya ce wa Annabi alaka, shin karɓar tuba daga gurinka ko daga gurin Allah ne? Ya ce saboda in daga gurinka ne akwai matsala, saboda wasu mutane sun zo gurinka sun kawo maka uzuri, ka karɓa la'akari da abin da ya bayyana gare su, amma lokacin da Allah ya tashi magana a kansu ya faɗi mafi sharri a kansu. Allah ya ce sayahlifuna billahi lakum idan qalatum ilaihim litu'ridu anhu. In kuka dawo za ku zo suna muku rantsuwa da Allah dan ku kai da kai a kansu. Allah ya ce fa a'ridu anhum innahum rijsun, kau da kai akan su, ƙyale su, to su datti ne, wa ma'awahum jahannamu jaza'an bima kanu yaksubu. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗi magana kwatankwacin irin waɗannan cewa za su zo suna rantsuwa da Allah litar da wa anhum, dan ku ku yadda da su. Allah ya ce wa Annabi fa in tarda wa anhum, in ku kun yadda da su, to fa inna Allah la yarda an al-qawmil fasiqin. Allah ba zai taba yadda da mutane fasikai ba. Haka Allah ya faɗa. Ya ce to jin tsoron wannan shi yasa ya ce to daga gurinka ko daga gurin Allah, kada shi ma a je a tura shi cikin can. Annabi ya ce a'a, ba daga guri na ba ne, daga gurin Allah ne. Kaifa, ta yaya, la yatakhawwafuna, ba za ku su ji tsoro ba, wa qad sami'u rasulullahi, bayan sun ji Annabi, fi du'a'ihi, cikin addu'arsa, wa aimanihi, da daga hannunsa da yake, ya takawwafu, yana jin tsoro shi kansa babban mai gidan namu, min taqallubil qulubi, wajen jujjuyawar zukata. Rawal Imam al-Bukhari an Ibn Umar.
Qala, yake cewa kathiran, yake cewa ma kana annabi sallallahu alaihi wasallama ya halifu. Manzon Allah ya kasance so da yawa wani lokaci inda ya rantsuwa yakan ce la wa muqallibul qulubi. Annabi yakan ce na rantsi da Allah wanda yake juya zukatan bayi. Kaga wannan hadisi yana cikin Kitabul Ayman wal Nuzur, babu kaifa kana yaminun nabi sallallahu alaihi wasallama, ya rantsuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama take. To kaga tunda yana babun yamin tantan zai iya ɗaukan daga hannu, sannan kuma zai iya ɗaukan wato a wannan aimanu rantsuwa, duk zai iya ɗauka, sannan zai iya ɗaukan alƙawari din. Tunda in ka kalli lafazin al'aimanu cikin Qur'ani kusan guri 41 ya zo, to yakan koma zuwa ga wa'annan ma'anonin. Wani lokaci zaka iya ganin shi da rantsuwa, kaman wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kaman la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, kaman innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, sai Allah ya ce wa aymanihim samanan qalila. To wani lokaci kuma yakan zo a Qur'ani kaga aymanu da ma'anan abin da kuka mallaka bayi, kamar yadda ya ce fa in kuntum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum, ko fa mimma malakat aymanukum min fatiyatikum almu'minati, dan haka zaka gani. Walladhina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum wasahibu bil janbi wa min as-sabili wama malakat aymanukum. Kaga nan bayi yake magana. Amma a haula alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum, kaga nan rantsuwa ne ko, kamar yadda can maka kawo la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana, da kuma faman lam yajid fa siyamu salasata ayyamin zalika kafaratu aymanikum idha halabtum. Shi sa ƙarshe Allah ya ce wa hafazu aymanakum, ku kiyaye mai rantsuwar ku, yadda ya ce aw yakhafuna an turadda aymanun ba'da mai aymanihim. To duka zaka ga haka yake komawa, ko ka gan shi rantsuwa ko alƙawari wani lokaci, ko wani lokaci ka gan shi yana zuwa da ma'anan hannu. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, kaga nan wa an aymanihim dama. Wani lokaci kuma ka gan shi da ma'anan alƙawari, kaman wa innaka su aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantun ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul hum bada'ukum awwala marra. To ya danganta, sai kai la'akari da siyaki. To kaga al-Imam al-Bukhari ya kawo shi, to shine sai yake cewa wa rawal Imam Ahmad an Aisha ta qala, yake cewa ko qalat take cewa da awatu kana Rasulullah yukthiru an yad'u biha. Addu'o'i ne da annabi yake yawan yawaita, yana ta ya muqallibal qulub, ya Allah wanda ke jujjuya zukata, sabbit qalbi ala dinik, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addini. Ashe ko kana Ahlus sunna, wala sai ka hada da roƙon Allah da addu'a. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ya dora mu akan cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da me. Ashe ana iya samun zamewa bayan ana kan shirya. Wanda ka dan kana Ahlus sunna kaka yaudaro, kai ma ka roki Allah ya baka tabbati akan abin da ka ɗauko. Baka sha ganin wasu ba da su aka fara tiryan tiryan, kafin a kai ƙarshe Allah ya jarrabe su suka saki hanyar suka koma wani abu. To kai ma ka ba hankali, ka gani? To sai ya zamanto haka za asha sahabatu, haka sahabbai suka rayu hayatun islamiyya mutakamila, rayuwa ta musulunci cikakkiya, ta jima'u tana tarawa, tana hada baina suluki tariqil amsali, wato tsakanin shiga hanyar da yake tafi limardatillahi ta'ala, wajen neman yarda Allah, wa bainal qiyam bi dawrihim, da kuma tsayuwa tsakanin gudunmuwar da za su bar fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, bi mumarasati suluki sawi, ta hanyar gogayya shiga hanyar da take ta daidai, wal manhajil wasati, da kuma hanyar da take tsakatsakiya, fi jami'il jawanib al-ijtima'iyya, a cikin dukkan bangarori na jama'a, wan nafsiyya al-fitriyya, da kuma nai wanda Allah ya dan adam akan shi. Fa a'atau kulli dhi haqqin haqqahu, kowane mai haƙƙi suka bashi haƙƙinsa, duna ifratin aw tafritin.
Ba tare da wuce gona da iri ba ko sakaci. Tunda ai muna sanar da hadisin Abu Darda. Ba annabi da ya je Madina ya kulla zumunci tsakanin sahabbai ba? Da ya kulla zumunci tsakanin su, aka kulla alaka tsakanin Salman Farisi da Abu Darda. Ya je ya kai ma wato Abu Darda ziyara, yana zuwa ya samu yana azumin rana. Aka kawo abinci saboda bako shi Salmanu. Salmanu ya ce ba zai ci ba sai Abu Darda ya karya azumin sa ci. Ya sa shi ya ci abinci. Dan yana zuwa ya ga matar ko wanka ba ta yi, ba ta kwalliya, ba ta komai. Ya ce mata, a'a, ya aka yi na ganki haka ne? Ta ce ai dan uwanka kwata kwata bai da buƙatar duniya ai. Mata ita ma matar da ya ɗauko ya ajiye ba ta ita yake. Zai tashi da azumi, da zarin isha ita ya fara sallah. Saboda tsabar kuma ga babban mai gida can shi ba haka yake. Ya ce to zai kwana a gidan nan. Aka ba shi gurin kwana. Dare na ya je Abu Darda ya fara sallah, ya je ce ina baka isa ba wallahi, kwanta. Sai da suka yi haka wajen su uku da shi a dare ɗaya. Can sai da ɗaya bisa ukun dare ya tafi, sannan ya ƙyale shi, ya ce mai ya tashi lokacin sallah. Shi kuma yana ganin kawai annabi ya haɗa shi da wani aboki ya zo ya takura mai, ya hana shi bautar Allah. Kafin su rabu sai Salman al-Farisi ya ce ma Abu Darda, ya ce masa inna li rabbika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan. Ubangiji na da haƙƙi akan ka, iyalanka na da haƙƙi akan ka, ka ba duk ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa. Yanzu wannan maganan fa'atu kullu dhi haqqin haqqahu ne muke rigima da mutane. Saboda muka biye wa mutane buƙatar su, na rantsi da Allah iyalan da muka ajiye ma sai sun tozarta. Kuma ba za mu iya musu. Wai mutum ne zai zo maka buƙatar shi ba ba taka ba, sai ka ce mai ya je ya dawo lokaci kaza, sai ce maka shi gaskiya ba zai zo ya dawo ba. Hatta lokacin ma na buƙatar shi ba zai iya mutuntawa. Ya zo da buƙatar shi kuma ba zai iya mutunta lokacin da ya zo danwa ba, dan buƙatar shi. In ka ce zai dawo sai ce a shi ba gaskiya sai a hankali, ba zai taɓa yiwa. To haka sahabbai suka yi. Wa kana rasulu, manzon Allah ya kasance ya ta'ahadu, yakan kewaya soyar ahum, yana kula da su. Fa idza ma aqta'a ahaduhum, in ɗayan su ya kuskure fi ijtihadin aw ra'ayin, aw wani ijtihadi ko ra'ayi, aw sulukin aw khata'in fi tadbiq ba'd an-nusus ash-shar'iyya, ko ya kuskure wajen dabbaka wasu nassoshi na shari'a, sahaha lahu dhalika al-khata', sai annabi ya gyara masa wannan kuskuren. Tunda ai dama cikin wazifar da Allah ya turo shi yayi kenan. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim, ya tsarkake su daga ɗabi'a mara kyau zuwa ɗabi'a mai kyau. Wa a'adahu ila jaddatil qawima, sai ya dawo da shi zuwa ga hanya ta daidai. Wal hanafiyyati samha, da kuma hanyar shari'ar musulunci mai sauƙi, bi uslubin nabawi, da uslubi na annabta, rahimin, mai tausayi, mai jin kai wajen gyara. Ko ka ga zafi ke bai wuce 20 cikin 100 ba, 80, tunda annabi ya faɗa wa Nana Aisha ko Yahudawa ne fa suka zo wucewa, suka ce wa annabi salamu alaikum. Annabi ya ji ma'anar salamu alaikum mutuwa akan ka, ya ce masu kaiwa alaikum. Shikenan tana wucewa suna wucewa, Nana Aisha ta ce Allah ya tsine muku, Allah ya muku kaza. Manzo Allah ya jiyo kanta ya ce mata yake Aisha, to ai ba wani abu da tausasawa zai shiga ciki ba sai ya ƙawata shi, ba wani abu kuma da tsanantawa da zafi zai shiga ciki face sai ya lalata shi. Kuma kakkumanta shi aka ce masa samu alaika, yake faɗawa matarsa na Aisha haka. Sai ya ce mata baki ji abin da na ce masa ba ne sanda suka ce samu alaika, ai ma na ce musu wa alaikum, in wani abu ne can su karata da shi. Amma kaga sai ya nuna mana. Amma yau ku kalli yadda da'awa ta koma. Kawai mun zo mun mai da gurin karatuttukan mu wajen huta haushi. Duk wanda ya min abu sai ce ina da wajen karatu, bari zo in hada da ƙarya da ƙage da sharri da abin da sanda wani ke magana na gane manufarsa kaza yake so ici ba kaza yake nufi ba, amma tunda ina da wata buƙata a raina sai in juye maganar, sai in ci billahi allazi ƙarya ne, kin Allah ne, daurewa ƙarya gindi ne, fasadi ne, sai duk in har hada. Yasa ni na natsu, in mutum ya faɗa na faɗa, daga ran da kamun ƙarya wallahi na natsu sai Allah ya karya ka, sai dai a jira lokaci kawai. Yasa tunda nake ko dan bid'a ban taɓa wa ƙarya ba.
Ballantana amma ahli sunna ƙarya. Yasa zaka in babin naƙali ne, sai dai ɗauko maganar su audio ko bidiyo in ce ga abin da wane shi, ko in ɗauko a ina a littafin ce. Amma ƙarya dai da ma'anan ƙarya, na rantse da Allah ko ɗan bid'a ban taɓa ƙarya ba, ballantana Ahlus sunna. To kaga sai a hankali eh. To wannan bi uslubin nabawi rahimin din shi muka rasa gurin da'awa yanzu. Kai ka san da'awar wasu da zagi da ashariya da cin mutunci da kage, da haka annabi ya zo ya da'awa, na rantse da Allah da ba wanda zai karɓa addinin musulunci. Kuma abu dan zalunci sai kuma su jingina da'awar, sai su ce wai haka karantawar sunna take. Dan Allah eh, a je a duba uslubin karantawa annabi za a gani. Haka Allah ya siffanta annabi: laysa bi fazzin wala galidin wala sakhabun fil aswaqi wala yadfa'u sayyi'a bis sayyi'a. Haka halin annabi yake, bai cin kuɗa mummunan abu dawa, walakin ya afu wa ya gafiru. Annabi yakan yi afuwa ya kau da kai ya yafi, haka manzon Allah yake. Amma ba in ce ba a wani dan bai fahimce ni ba ya saba mu, ina jira in yi min abu kaza, ni ma a koran da za ta zo, in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaruna. A ina la fadadata fihi, wanda babu wawwatsewa a ciki, sannan wala gilza ko la fadadata wala gilza, babu kaushi. Fa kanu yatalaqawnaha, sun kasance suna karɓarta bil istislami, da miƙa wuya, wal iz'an al mutlaqi, da jawuwa na kai tsaye, radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Allah ka yadda da wayannan sahabban, Allah ka ƙara yadda da su. Mimma yadullu ala sidqihim, wanda ke nuna akan gaskiyarsu, fi ma ahadullah ta'ala alaihi, cikin abin da suka yi wa Allah alƙawari, fi sam'ihim wa ta'atihim, wajen za su ji annabi sannan za su yi wa annabi da'a. Da haka da shaidar Qur'ani Allah ya ce wato wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaquhu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na, sanda kuka ce kun ji kun bi, lillahi ta'ala wa lirasuli, wa lidhalika waradat ayatun wa ahadithun kathira. Saboda haka ayoyi ne da hadisai suka zo da yawa fi sana'i alaihim, wajen yabo akan sahabban annabi, wa bayanin sidqihim wa ikhlasihim, da bayanin gaskiyarsu da ikhlasinsu. Wa khairu misalin ala hada, mafi alherin misali akan wannan, qissatu thalathati alladhina talaqaw ko taqallu ibadatan nabi, siffar ko kissar waɗanda suka zo aka tambaya ya yanayin ibada annabi yake, aka ba su labari, sai suka su a gurin su kamar tayi kaɗan. Fa qarrara ahaduhum an yusalli al-layla kullahu. Hadisi yana cikin Muslim. Sai ɗaya ya ce to shi daga kullum zai dinga sashi sallah ya daddare. Wasani an yasuma ad-dahr kullahu, ɗaya ce kullum azumi zai dinga. Wasalisu an yatabattala, ɗaya ya ce zai yi tabattuli, shine fala yatazawwaju nisaa, ba zai auri mata ba. Qarraru ba'da nazrihi, ba'da nazarin minhu wa istihadin shakhsi hadhihi alqararati, suka tabbatar da wannan bayan nasu tunanin da binciken istihadi irin na mutum, bayan wayannan wato qararat din allati tumathilu al-guluwa, wacce zaka fahimci tana misalta maka guluwi ne, wuce gona da iri, alladhi yahdimu al-hanafiyyati samha, wanda yake rushe addini, allati jaa biha hadha ad-din, wanda addini ya zo da shi. Istihadu ƙoƙari ne, yu'aridu, ya ta'aradu hatta ma al-fitrati allati fatara Allah an-nas alaiha, hatta ɗabi'ar ɗan adam wanda Allah ya ɗabi'anta ɗan adam akan ta ya saba mata. Me yasa hatta kalar sallar tarawih in an koma za a ga ba kala ɗaya annabi yake ba? Saboda ɗan adam Allah bai yi shi akan san abu kala ɗaya ba, yana buƙatar tanau, canji canji, ko ba haka abin yake ba? Amma a nan ƙasar kala ɗaya aka iya, mai raka'a biyu a sallar. To shine muke ba da shawara, wanda zai yi kala kalan to ya karantar da mutane, kara zo a yi ta rigima. Kaje inda ba su da karatu kai wannan kalar sallar su ci, dama an ce musu addini zai kasa 73, to suna ganin wannan sallar da kai musu ima tana cikin 73 wallahi, ko kuwa ka gani? Innahu al-ifraq, shine wato wuce gona da iri, wal gulu, da kuma gulu fil janibi ta'abbudi, a ɓangare na ibada, Wat tafritu, da kuma sakaci, wal imhalu, da watsi, fil janibil fitri, a ɓangare na ɗabi'a. Haka za yuzayyinu shaytanu, haka shaytan ke ƙawatawa mutane abwaab sharri wal fitna, ƙofofi na sharri da fitina, fi dini, a cikin addini, bi tazyini taqwa, da ƙawatawa mutane da sunan cewa taqwa ne, ko?
Na'am.
Wa yasbugha bi sibgatil khashya, ya rina ta da kuma rini na wannan tsoron Allah ne. Fa ukbira Rasulullahi hadal mawqifa, da aka ba annabi labari aka ce wasu sahabbai sun zo, wa alimat da'a, annabi kuma ya san maganin. Fa khatabahum bi qawlihi, sai musu magana. Dan tambaya suka zo suka tambaya annabi ke ibada, aka ba su labari. Shine ka annahum taqaluha, su suna ganin kai kamar fa ibadar da annabi yake tayi kaɗan. Kuma shubhar shine ina za su haɗa kansa da annabi? Dama ai dole ibadar annabi ya tsaya nan. Shi tunda an gafarta masa abin da zai yi nan gaba, in ma zai yi da abin da ya wuce, ina za su haɗa kansa da annabi? To daga nan ne ɗaya ce to tunda haka ne, shi ba zai ma ya aure ba, dan ya fahimci yin aure na kawo matsala. Ɗaya ce shi gaba ɗaya a rayuwar shi azumi zai dinga yi. Ɗaya ce shi kuma da an yi sallar isha ya fara sallah kenan har gari ya waye. Kuma a ce kullum fa, ka san wannan ɗabi'ar ɗan adam ba za ta ɗauki haka ba, ko? To shine da annabi ya zo ya ce antumul ladina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka ce kaza da kaza. Sai ya ce musu amma wallahi ina rantse muku da Allah, inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu. Wallahi na fi ku sanin Allah, sannan na fi ku don tsoron Allah da kiyaye dokar Allah. Lakin ni asumu, to ni da nake mai gidan naku ma, ni ma ina yin azumi, wa ufdiru, sannan in ci, sannan wa usalli, nakan yi sallah, wa arqudu, kuma nakan yi bacci, wa atazawwaju nisaa, sannan ina auren mata. Shi yasa ai yafi kowa yawan mata ma a cikin al'umma. Saboda haka ɗalib jaramta ga ɗalibi shine ya aure kuma a ci gaba da buga harkar rayuwar da kai, haddar da kake da duk karatun da kake kakkade na. Amma dama in sanda ake tafa fituka da kai baka da aure, to dama wani nauyi kake da shi? Ina jarumtar take? Eh, ko famar ragiba an sunnati, wanda ya kyamaci karantarwa ta, falaysa minni, bai tare da. Daga nan ne malamai suke hazzara mutane akan hadarin bid'a akan mujarradin kaba'ira. Kun ga wayannan mutanen a zahirin abin da suka ce za su bautar Allah ne mai kyau. Lala akwai illa cikin azumi? Sallah fa, mutum ya ce ba zai aure ba dan ya bashi daman ya bauta ma Allah. Amma mushkilar shine idan da sun ɗauko sun ce addini ne, to jiran fa za su yi in sun yi haka Allah sai ya ba su lada, kuma za su yi rigima da duk wanda bai yi haka ba a matsayin shi kuma ya saba ma Allah ne. Shi yasa kaga annabi nan gurin sai ce fa man ragiba an sunnati fa laysa minni, wanda ya kyamaci karantarwa ta to bai tare da ni, ba ni ba shi ba shi ba ni. Eh, to shine sai malam ya ce hadhihi sunnatuhu sallallahu alaihi wasallama, wannan ita ce sunnarsa. Wa hadhihi wa hadha siratullahi ta'ala, wannan shine tafarkin Allah. Fihi al-bu'du 'anil guluwi, a ciki akwai nisantar gulu, was salamatu, da kuma kuɓuta, fil qasdi, wajen damfarar abu da manufa, wa tawassud fil umuri, da kuma ka zamanto tsaka tsakiya. Haka kai bacci, ka tashi kai sallah, kai ci abinci yau dan ka samu ƙarfi gobe in zaka yi wa azumin kai. Ba shi yasa aka ce mafi alherin azumi shine siyamu Dawud, saboda ɗabi'ar ɗan adam ba za ta iya ɗauka ba a ce tsawon rayuwarsa kullum yana ce ka ce wanda ya kisan kai ko wanda ya kisan kai, eh, mata ta ba ai 60 a jere ba jaraba aka samu ba, eh, kaga ai jaraba aka samu. Hada huwa ad-din al-wasat, wannan shine addini na tsaka tsakiya, alladhi yad'u ila at-tawassut, wanda kuma yake kira zuwa ga tawassut, tsaka tsakiya, fil ibadati, wajen ibadoji, wal akhlaq, da ɗabi'u, wa yad'u ila hayatin tabi'iyya, yana kira zuwa ga rayuwa ta me, ta ɗabi'a wacce la takalluha fihi wa la tasannu, babu ɗorawa kai wahala, babu takallufi, rayuwa tawa ta tsaka tsakiya. To haka addini yake. To shine yanzu nan za mu tashi ta laqad tabbaqa as-sahabatu hadha al-manhaj al-qawima wa addu alayhi bin nawajid, fa addu kullam minhum.
Daurahu fi hadhihi alhayat ma azudin fiha, tare da taka tsantsan da suka yi da duniya. To zaka ji ya suka a mu'amalance ta, sannan mu ma ya kamata a ce mun yi me mun mu'amalance ta. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Maganar da nake so in yi ita ce tana da alaƙa da tsaro. Kwana biyu saboda yawaitar abubuwa, kwanan nan kowa ya ji abin da wasu kafofin yada labarai suka fitar wanda yake da ɗaga hankali. Ni kiran da zan yi shi ne zuwa ga su waɗannan 'yan bindigan a duk inda suke. Shi Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gama da kowa tun da ya sanya ma kowa sai ya mutu. Shi yasa shi Abdullahi wanda yake cewa subhana man qahara al-khalaiqa kullaha. Tsarki ya tabbata ga Allah da wanda ya fi ƙarfin kowa da kowa bil mauti, ta hanyar sanya kowa sai ya mutu, wa huwal wahidul qahhar. Shi kadai ne marin jayi makaɗaicin da mutuwa ba ta biyo bayan rayuwarsa, shi kadai ne. A kwanan nan a jihar Zamfara an samu wasu matsaloli a wasu gurare. A wani gari da ake kiransa ainihin wato Banga, yana cikin ƙaraman hukumar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara, wanda 'yan bindigar nan suka je suka kama mutum 56. Da suka kama mutum 56 nan kwanan nan, ba zan faɗa ba ko a ina ne, mu ɗinnan akwai mutum 30 da muka karɓo a hannun wani ɗan bindiga. In ka ga yanayin da suka shiga ciki, abu zai baka tausayi. Na rantse muku da girman Allah, sai da aka kai waɗanda ake tsare da su ba su da ruwan da za su sha. Mace za ta yi fitsari, fitsarin za ta jira ya huce ta mayar a matsayin shine abin shanta. Sanda ake fitowa da su, akwai ɗaya daga cikin yaran nan 'yan mata ne wacce maciji ya sara. Na rantse muku da Allah, saboda bala'in da suka baro a ciki, wallahi ko zafin dafin macijin ba ta ji. Ka ku ga abin da zai sa a ce maciji ya sari ɗan adam. Sanda muka zo muka fara wannan suna, akwai yaron da duk gaba nan gaba wayannan bidiyon za mu nuna muku don kusan bala'in da yankin nan namu yake ciki. To su wayannan 'yan bindigan su za mu yi wa nasiha su ji tsoron Allah. Yanzu wayannan da suka zo suka ɗauki mutum 56 nan, a cikin mutum 56 nan da suka ɗauka, an ba su fansar kuɗi naira miliyan 50. Ina ganin ko akwai waɗanda ko miliyan ɗaya ɗaya ne ko yaya ne. A cikin mutum 56 nan suka sako mata guda 18. A cikin 18 ɗin nan, 17 ne mata, sai namiji ɗaya ƙarami. Ragowar mutum 38 kashe su suka yi. Annabi fa cewa ifa la yazalul mu'minu fi fusahatin min dinihi, ba za ka gushe ba kana yin addini hankalinka a kwance, matuƙar baka zubar da jini na haramun ba. Ita matsalar kashe ɗan adam ba tare da ya cancanci kisa ba. Ku duba ku gani fa, mota kake tuƙawa ko mashin, Allah ya san ba da gangan ba ne, kuskure kai ka tura mutum. A ce amma mafi ƙarancin abin da za ka yi sai ka yi azumi 60 don ka gane cewa ran ɗan adam ba banza ba ne. To don Allah ya kuma wanda ya zo ya kashe shi da gangan? Sannan ana iya jera mutum ɗaiɗai har wajen mutum 38 a kashe su lokaci ɗaya, a yayyanka su. Don Allah, eh? Kuma bayan sun karɓi kuɗin nan, mu nasihar da muke musu, wa'annan da kuka kashe sun tafi. Kuma irin wannan in ka ɗanɗana wa mutane kisa ta irin wannan, yana da wahala ka zo mutuwa Allah bai ninninka maka irin bala'in da ka ɗanɗana wa mutane ba kafin ka bar duniya. Wallahi wannan ita ce sunnar Allah da ƙa'idarsa a doron ƙasa. Dan Allah ka duba ka gani.
Da muka tashi muke ta ƙoƙarin ya za a zauna lafiya, saboda mun san al'ummomin da ke yanzu magana ce ta wa'annan mutanen ana neman kowa ya kawo miliyan 1. Wa'annan mutanen da kuke ma azaba a area da kuke, su ma talakawa ne kamar yadda kuke ganin gwamnati ba ta muku kuma su ma ba abin da aka yi musu. Ba ware su aka yi ba, aka gina musu wasu titina da makarantu da ruwan sha da wutar lantarki da ya bambanta da naku. Duk abin da kuke fuskanta na matsalar a ƙasar shi ma kuke fuskanta. Yanzu wanda za a kama matar shi da ɗan shi da iyayen shi, ai ka san dai bai yiwuwa ka ce cikin su bai san ko ɗaya. In mutum ba zai iya kai kuɗi ba ya karɓo wa ɗansa, ai zai iya karɓo matarsa. In ba zai iya karɓo matarsa da ɗansa ba, in babansa na hannu kuma masa, ai ya kamata a ce zai iya karɓo su. To wanda kaga ya kasa yin kowanne daga ciki, kai ka san wallahi sai dai in ba ka da yadda za ka yi sai ka haƙura. To sun zo sun kashe mutum 38 a ciki lokaci ɗaya. To mu abin da muke faɗa muku, kashe wa'annan mutane 38 ba zai fatare naku kabarin ba fa. Inda Allah ya gama da mutane kenan. Kuma mushkilar ita ce kana iya kashe wani yau, gobe kai ma ka yi me? Gobe kai ma ka tafi. Kuma a cikin ku akwai waɗanda za a iya ba da misalai da yawa, wanda shine bakin cikin da muke muku, ku mutu kuna kan wannan hanyar. Ku tuba ku batta. Alam ya'ani lil ladina amanu an taksha qulubuhum li zikrillah. Lokaci bai yi ba, zuciyarku bai kamata ta yi taushi ba, ku ji tsoron Allah. Irin wannan kisan da kuke wa mutane ku bari. Eh, yanzu ina Kacalla Ali yake? Benan ya tafi. Kacalla Isa Dogo ya tafi. Malam Buka ya tafi. Eh, Damina ya tafi. Eh, Dan Isuhu ya tafi. Ire-iren waɗanda suka tafi a cikin ku kun san suna da yawa. Duk irin isti'idadin, idan akwai wani mutum da ake ganin ba zai mutu ba, to Kacalla Ali yana cikin su, Ali Kawaji. Dan wallahi akwai wanda sanda yake nan ganin suke kaman ba ma mutum ba ne, aljani ne. Ganin suke kaman ba zai ma ya mutu ba. Amma da lokaci ya tafi ko bai tafi ba, to Allah ya gama magana da ya ce aina ma takunu, duk inda kuke kuma mutuwa za ta cimma kowa, sai dai lokaci bai ba. To amma kai ka zama sababin mutuwar wani, a ce Allah ya jarrabe ka ta hannunka wani zai mutu, wala wannan abin yana da haɗari, yana da matsala ko a gaban Allah. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Mu muna aike muku sako daga wannan mumbari, duk inda wani ɗan bindiga yake yanzu a Najeriya, in dai sana'arsa shine ya kama mutane ya ajiye, ya ce sai an ba shi kuɗi, ko ya ce an mai wani abu ramuwa yake yi, to lokaci yayi da ya kamata a ji tsoron Allah, wannan abin a bar shi, a bar al'umma ta zauna lafiya. Wannan mu shine kiran da muke muku. Amma wallahi duk wanda bai bari ba, to kar ku ɗauka cewa wai Allah zai bar abin ya tafi a haka. Wannan sunna ce ta Allah. Annabi ya faɗi cewa haqqun ala Allah Allah yartafi a shay'un min ad-dunya. Haƙƙi ne Allah ya ɗora wa kansa cewa babu wani abu da Allah zai ɗaga shi face akwai inda in ya kai, wallahi daga nan sai duka tsaro. Kuma duk wanda ya faɗa muku ya ce muku jami'an tsaro ba sa ƙoƙari akan matsalar nan, na rantse da Allah bai faɗa muku gaskiya ba. Ku je ku bincika ku ji wannan matsalar jami'an tsaro nawa take ci, nawa ake kashewa a cikin su. Kuma wani lokaci ba ma ƙananan jami'an tsaro take ci ba fa, manya tana ci. In baka da hanyar da zaka sani ba za ka san abin da ke faruwa ba. Kuma sannan sai da muka shiga wasu gurare, sannan sai na gane cewa jami'an tsaron nan, musamman ɓangaren sojoji, duk da kuke ganin wani lokaci ana samun kurakurai, wallahi suna da tausayi da imani ne yasa kuke ganin wani abu sai dai ya faru ta hanyar kuskure. Yanzu akwai 'yan bindigan da a area da suke, in akwai su a area za ka samu ba su wuce 10% ba. Akwai kaso 90 na al'ummar da ke rayuwa a area ba su da alaƙa da 'yan bindiga. In ka je ka ce bari a je a yi bombin ɗin gurin saboda waɗannan, to kafin ka iya kashe su su 100 sai ka kashe mutum sama da miliyan 1 a area. Ya za a yi? Kuma su je su ce bari su yi bombin ɗin gurin, a je ko da an kashe waɗannan an haɗa da waɗannan, daga bayan yan uwansu suka fito suna kuka a duniya an je, to ya za a yi da su?
Duk irin waɗannan abubuwan suna nan, wanda ya san su kawai ya sani. To saboda haka jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su akan matsalar nan. Abubuwa ne suka same mu na matsaloli a ƙasar nan. Su shugabanni, Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace ko su ci gaba da yin abin da ya dace. Su kuma waɗannan su ji tsoron Allah, su tuba, su bari. Kuma tuban babu kowane irin sharaɗi. Kuma ka tuba tsakaninka da Allah, ba kowane irin sharaɗi, shine ƙa'ida. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.